Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Masu kallo da sauraro, ina muku barka da warhaka da kasancewa irin wannan lokaci. Malama Juwairiya Usman Sulaiman ɗaya ce daga cikin mata malamai waɗanda suka shahara wajen da'awa da kuma karantar da al'umma da faɗakarwa da nusantarwa. Malama Juwairiya ta shahara wajen karkatar da wa'azinta su da dama wajen gyara ga mata, su gyara yadda za su yi alaƙa mai kyau da mazajensu. Musamman kuma iyaye mata, yadda za su sa 'ya'yansu su sa ido akan rayuwar 'ya'yansu mata. To ba sabon ba, ko in ce wani sabon al'amari da Malama Juwairiya yanzu ta fito da shi shine ta karkatar da hankalin wa'azinta, wani sabon al'amarin da ta fito da shi wadda ba mu saba ji daga wajen wasu malamai masu wa'azi ba. Ta karkatar da salon wa'azinta da kuma ta fito da wani sabon tsari a salon wa'azinta ta hanyar da take buƙatuwa kira ga al'umma wajen da za a riƙa tara maza kafin su yi aure, ana nusar da su, ana faɗakar da su, ana musu bayanin yaya rayuwar aure yake. Kamar yadda muka sani, su iyaye mata suna da guraren da ake zama. In yarinya aurenta ya zo, takan je wani aji ko wani gida na irin su Malama Juwairiyan ko wasu malamai ire-irenta a yankuna daban-daban, a gurare daban-daban. Sukan zauna a ɗan counseling nasu abin da ya shafi rayuwar aure, irin abubuwan da ya kamata ta yi na kula da jiki, irin abubuwan da ya kamata ta yi na kula da lafiyanta, da yadda za ta kyautata wa mijinta, musamman ma in za ta je ta samu wata ne a matsayin abokiyar zama. To mata sukan je su haɗu a ɗanyi wani kuskus irin nasu na mata, amma na alkhairi. Kuskus ɗin alkhairi ake yi. To shine malama a wannan salon wa'azi da ta fito da shi sai ta fara kira da a riƙa yin irin wannan kuskus ana guiding ɗin mazaje, domin a tunanin malama hakan zai taimaka wajen rashin ko raguwar mace-macen aure. Za ku yarda da ni a cikin wannan gaba idan na haɗa ku da kalaman da ita Malama Juwairiya ta yi akan irin wannan ɗabi'a da ta fito da shi sabo na kira ga dukkanin iyaye da mahukunta da masu ruwa da tsaki a sarakuna da kuma iyaye, a riƙa zaunar da 'ya'ya maza kafin su yi aure, ana counseling nasu, ana ɗan nuna musu yaya rayuwar aure yake, yaya ya kamata a zauna da mata, yaya ya kamata a zauna da mace, yaya ya kamata a yi haƙuri da ita. Ko shakka babu, ni da kai mun shaida, ko da ke da kike sauraro, idan har za a yi wa mace irin wannan gata, a zaunar da ita ana nuna mata yadda rayuwar aure yake, to ai min babi aula a yi wa ɗa namiji, shi ma ya samu gabar da zai fahimci aure muhimmancinsa da kuma yadda zai san cewa aure fa ba abun wasa ba ne. Wallahi tabbas haka zai taimaka sosai wajen rashin mace-macen auren raki a wannan yankuna namu, kuma za a samu sauƙi sosai wajen haƙurin maza akan mata. Tabbas za a samu mazaje suna ƙara haƙuri da matattakinsu. Allah ya saka musu da alkhairi. Irin waɗannan malamai da suke wannan da'awa, muna addu'a Allah ya ƙara mana ire-irensu da yawa, da ita da ire-irenta da wanda suke irin wannan aiki. Allah duka ya saka musu da alkhairi, ya sa wannan aiki da suke ya zamo sanadin tsira. Mu ma masu bin su da sauraron su, Allah ya sa mana sanadin tsiran mu kenan da samun rabauta. Ga ku ga Malama Juwairiya a cikakken wa'azin da ta gabatar jiya da daddare a wajen taron mata musulmi Ahlus Sunna, Nisa'us Sunna, wadda suke kaddamar da taron su a yanzu haka a cikin garin Bauchi.
To yau za mu duba ke karan kanki, idan mun gama ya zame mana abin da za mu sa a jaka, ki tafi duk inda kika fito ki breaking ɗinsa out, mu ga menene mafita. A na Bauchi na san suna da counseling section, suna da ɓangare na counseling, wanda counseling ɗin bai ishe mu ba. Su suna da counseling session ne na mata. Har yanzu ba mu san inda ake counseling ɗin maza ba, ba mu sani ba. Ƙungiyoyi da dama suna da counseling session na mata, ina na maza yake? Ina na maza yake? Kowane aure in za mu yi, za a yi waliman wacce za mu je dudurun dudurun durun, yau za mu je walima, ina ne mazan ake musu? A gyara ki, a miki fenti, a miki kitso, a miki waye, har tafiya koya miki ake yi saboda ki faranta masa. Sati ɗaya zuwa wata kin daina yi. Dalili, bai ma san me ake yi ba, saboda bai san auren ba. Kin ɗebe jaka rabi rabi kin kai, ya zo shi yana tagama, daga nan bai san komai ba. Ba a gaya masa me ake Nufi da ɗaukan ciki da dira ciki ba, bai san matsalolin ciki ba, bai sani ba. Duka wannan bai sani ba. Saboda haka kina ciki, in ya ga ya ɗauka aure hutu ne, bai ma ɗauke ta ibada ba, ya ɗauka aure hutu ne, ana kai ki, next abin da zai yi kawai shine ya danna miki takardar saki, yana tunanin aure wata. Kuma haka a society za mu sake bashi aurensa 10 10, amma makociya za ta ɗauki aure ta bashi, haka za a ɗauka bashi. Har a je ana to ba su ne ba, ki ji an saki yara, ya saki mata uku. Dan girman Allah, irin wannan bincike namu na zamani, aure ya saki mata uku, kuma dukkan su ne masu laifi. Shi wani iri ne ba shi da laifi? Haka kawai sai dai ta saki. Kuma ana Allah Allah, saboda ƴaƴanmu sun ishe mu a gida, saboda ƴaƴanmu sun ishe mu, babu addu'an alkhairi, babu manufa ta alkhairi. Abin da ya dame mu shine to ta je da Allah, kowane iri ne, ce je kowane iri ne, wannan bakin shi ya bi ƴaƴanmu yau. Gashi nan ana fama. Yau mun wayi gari muna ihu, sai kin ga ya ta zama mazinaciya, ko ya zama dan luwaɗi, ko ya zama yar maɗigo, ko an zama wani abu, sai mu ta ihu. Lokacin da kike dafa tsimi da kaza, kike dura mata da cincibi, kina ina? Lokacin da kike dafa mai sunansa tantabaru, kina dura mata su daka, kina dura mata, yarinya budurwa shekara 16, 17 zuwa 25, kin cika mata mara. Wa ya gaya miki cewa mijin lafiyayye ne? Wa ya gaya miki wannan? Inda muka kware kenan, ba koyan girki, ba iya sharan kirki, ba tsafta, ba iya magana, ba sanin darajar na gaba da ita. Kin je kin kaita, an cika kayan ɗaki sama da ƙasa ko ta ina, amma ga ta nan tana nan. An je kuma an koro ta, an barki da neman dillalai, kina ta gwanjon kaya. An koro ta, sai ki dinga manna ma wasu, ki ce su suka mata asiri. Ta ina suka mata asiri? Waye mata asirin? Muna nan muna kallo. Kuma haka mu gyara ba za mu gyara ba, sai idan mun ga mata ta zauna, dukkan mu nan mu ne dangin mijin, sai mun ga mata ta zauna lafiya a gidan aurenta, tana ɗan ladabi da biyayyanta, mijinta hankalinsa ya dawo gida, sai a bi ta da wata bi da kulli, ai asiri take yi. Ana tura yara ruwa, wannan in za ta bayar sai an sa ido, zani sai an duba ko ta kulla wani abu, sallan tana ya ce na ƙarya ne. A bita da munanan maganganu, saboda dama ba niyan alkhairi ake nufinta da ita ba. Cikin ikon Allah, mun sani cewa aure hanya ce ta tsira, hanya ce ta tsira. Cikin matsalolin da ya kamata mu mai da hankali a yau, matsaloli sun fi ƙarfin a zo nan gurin a yi magana na awa ɗaya. Matsaloli sun fi ƙarfin a zo nan gurin mu ba da mafita for just one hour. Amma na yi imani da Allah, ana cewa da Turanci, "A word is enough for the wise. A word is enough for the wise." Ba kuma za ki fara gyara auren kowa ba, sai kin gyara naki idan kina da auren. Idan ba ki da auren, ki gyara na 'ya'yanki. Idan ba ki da 'ya'ya, ki gyara na magota. Wallahi billahi, Allah zai sanya mana albarka. Allah ya samu mata masu rauni, muna addu'a, Allah yana karɓa. Amma matsalolin da muke takawa ya fi ƙarfin abin da muke takawa wallahi. So that's just the plain truth. Mu daina tafiya da fiska biyu a cikin society, muna ba da abin da ba shi ne ba. That will help us out. Zai taimake mu matuƙa. Mu fito da siffa na gari, mu san cewa mun zo duniya ne domin jarabawa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci aljanu da mutane face don su bautata mu, bautata masa. Bautan nan ya kawo mu, kuma ba wai dan an ce za mu bautata wa Allah, Allah ya kawo mu ya bar mu babu jarabawa ba. Allah ya gaya mana, wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqs min al-amwali wal anfus wat thamarat. Allah ya ce wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, ya ce, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce zan jarabce ku daga abubuwa na tsoro, na yunwa, yankewar rayuwa, abubuwan gona, wa what have you. Zai jarabe mu. Sai ce wa bashir sabirin, ku yi wa masu haƙuri albishir. Su ne su waye? Su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Wannan yana gaya mana babu yadda zaki ki rayuwa ba a jarabce ki ba. There is no how zaki zauna kwana 7 a rayuwarki a ce haka kawai ke kaɗan kanki baki ji haushin kanki ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan muka zauna a haka, muka gaya wa kanmu Gaskiya cewa Allah ya yi mana ni'ima na wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi billahi mun samu nutsuwa. Wannan kawai ya ishe ki. Yadda kika samu, kika yadda da Allah, haka kike samun Allah. In kin yadda da Allah, to wallahi kin huta. Cikin abubuwan da za mu duba yau, na farko shine rashin zaɓen abokin zama na gari ko abokiyar zama na gari. Wannan shine matsala ta farko. Mun yadda matsala ce? Mun yadda matsala ce? Ba kawai kiga kawai dan babansa na da kuɗi ba ko babanta na da kuɗi kawai, ko a dangi kawai an gan shi, wani zai je kwante gama yawon sharholiyarsa ya dawo, ke ba ki da baki, yarinya ba ta son shi, haka za a ce saboda dangi ne, dan ganga suna ba da dollars. Yana can ya gama lalacewa, uwar za ta kamo hanya, wai ana da dangantaka, sai ta yi ta ba kuɗi kuna karɓa. Haka za a tirsasa ta ƙarfi da yaji a haɗa mata aure da mazinaci. Ta gama zuwa makaranta, bata isa kuma ta faɗa ta ce mazinaci ba ne, bata isa ta faɗa ba, bata isa ta ce tana yana shaye-shaye ba. A cikin abin da muke yi, ta ya za a san namiji na gari ne? Tun tana ƙana, yaran ki na ƙanana, koya musu addu'a. Ki yi addu'a Allah ya fidda ke, Allah ya ba su mazajen aure da matayen aure na gari. Ki tsaya ki ji tsoron Allah wajen mu'amala da mutane, Allah subhanahu wataala zai taimake ki. Amma ki sani, aure baka da dabara a ciki, baka da dabara a ciki. In kika bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin yadda Allah zai jarabce mu akan dukkanin yanayi na rayuwa, to Allah zai ba mu mafita. Amma ki sani, ba za a zo a yi hukunci da gidan uba ba. Misali, a yi hukunci da gidan uba a cewa za a samu, ko a yi hukunci da gidan iyaye a ce shine mafita. Mun gane wannan kuskure ne. With time sai ku je ku ƙungiyoyi ku nemo me features ɗin mata ta gari da me features ɗin ɗa namiji na gari. A nemo wayannan features ɗin, wannan zai taimaka idan za mu yi wa yaran mu training. Wannan counseling school da kuke da shi zai taimaka yaran mu maza, zai taimaka. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine rashin gina auren akan gaskiya. Rashin gina auren akan gaskiya. Kullum a rayuwan ƙarya muke, kullum a rayuwar ƙarya muke. Ke uwa kin san yana da aibi, kin ɓoye. Ke uwa kin san yarki tana da aibi, an ɓoye. Uba ya sani, an ɓoye. Duk wannan ba mu ne yau akan ƙaryan yarinya ta gama yawon zinace zinace da bin kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako. Wannan yarinyan haka za mu ɗauki wannan yarinyar mu kai ta asibiti, mu biya kuɗi a ɗinke ta. Iyaye nawa ne suke ɗaukan 'ya'yansu je su zubar musu da ciki, a ɗauke ta ba ta da lafiya, mahaifa ya lalace, a je a ba wa ɗan mutane, a zo a yi ta wani laku-laku, a dawo in an faɗa magana a ce a mata sharri. Haka muke yi. Ya tashi barawo ne, an san shi yana kidnapping ko dan bandit ne, ya kawo kuɗi ya yi display, an ɗauka an bashi, an zo an ɗauka an haɗu a makaranta. Kin ga rayuwar ƙarya kawai ko ina. Yarki kin san tana a cuci a gaba, a cuci a baya, kai a cuci, kafa a cuci, ko inanta a cuci. Amma haka zaki zo ke kike koya mata, ki batta ta zama natural. Ko kirjinta ya shafe, wata rana akwai wanda zai aure ta. Iyayenta talakawa ne, ta faɗa iyayenta talakawa ne. Wallahi duk yadda kika sace, in dai gaskiya kika faɗa don Allah, Allah zai baki miji daidai da ke inda ba zata ba. Allah shi yake yin abin da ba mu zata ba, yake azurta wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ba sai mun yi ƙarya ba. Kuma wallahi ko mun ki ko mun so, ba duk ƴaƴanmu ba ne za su yi aure, ba duka ba ne. Ƴaƴa nawa aka sa ana kallon su, an zo za a ɗaura musu aure, muna kallo za a ɗaura musu aure, ƙarshe me ya faru? Sai ga sha samu sun yi accident, ko ranar auren a fasa auren. Guda nawa aka yi? Guda nawa aka yi? Ya fi a girga. Aure da ƙarya. Cikin ƙarya da muke yi yau shine tests ɗin da ake yi. Tests nan ga muna nan a cikin hall, da za a tambaye mu yanzu, a tambaye mu ƴaƴanki guda shida, bakwai, takwas, ko ba su kai haka ba, menene genotype ɗinsu? Wata bata sani ba. A cikin wayannan aurarrakin yanzu akwai wayanda ba za a yi ba, an je za a yi aure, wai ranan ake zuwa a yi test, sun gama shakuwa. Haka muke koya wa 'ya'yanmu zina. Yarinya ta je ta kasa nutsuwa da next mijin da za ta aura saboda an yi delay. Har yanzu ba ku san genotype ɗin 'ya'yanku ba, ba sani ba. Ƙarshe a zo a duba hepatitis, ba sani ba, HIV ba sani ba. Gudana wani ya kira ni a garin nan yana gaya mu, "Malama Jure, don Allah ki taimake mu idan za ki lecture." Ya ce da ido na na je asibiti ba ni da lafiya, sai ga wani za a daura masa aure, sun zo da wanda za ta aura, za a aura, aka fito da result, result din shi HIV positive, ana gani. Sai ya ce masa, "Malam fa mu shiga, result ɗinka akwai matsala." Sai ya ce, "Kai da Allah rabu da ita, na sani kawai, mu je kawai."
Ko a jikin shi bai damu ba. Wannan shine ɓangare na ɗaya. Na insisting, na sake na insisting, za mu zauna da malamai, watakila a ba da shawara zai taimaka a daina aure yanzu ba a gwada ƙwaƙwalwa. Dole a haɗa da gwada ƙwaƙwalwa. Ba ku gane ba? Wallahi tallahi ba wasa ba, dole a haɗa da gwada ƙwaƙwalwa. Yara yanzu shaye-shaye, depression, ki je asibiti, ki je ki ga ikon Allah, ki samu likitoci wanda suke dealing da ƙwaƙwalwa, ki ga ikon Allah. Dole a haɗa da wannan, dole a haɗa da wannan. Muna ganin aure ya wuce yadda muke tunani yanzu. Yadda muka shiga yanzu, kina gani kamar yadda za a gyara al'amuran auren nan abun wasa ne. Wallahi ba abun wasa ba ne. Matsalar tana da yawa. Mun gane wannan? Wannan shine na biyu. Na uku, rashin ɗaukan auren a matsayin ibada, ko rashin ɗaukan ta kwata-kwata a matsayin ibada. Ba mu ɗauke ta ibada ba, ba mu ɗauki auren ibada ba. Dama an gaya mana innamal a'malu binniyat, sannan dukkan ayyuka sai da niyya. Wannan niyyan yana daga cikin abin da yake kai komo a rayuwarmu. Niyya yana da cikin abin da yake ba mu mafita. Kuma mu ne muka koya ma 'ya'yanmu rashin niyya na alkhairi. An je an kawo kayan wacce, kina kallon kayan wacce an kawo, abin da zaki shine, "Yarinyar nan wallahi ta yi sa'a." Wallahi kin damu yarki da ta yi sa'a. Akwatunan aure ne sa'an aure? Kin san inda ya samo kayan ya je yi wannan? Ke baki yadda a duniya ake samun arziki, a duniya za a bata ba? Ke baki san gatan da zaki tafi da shi, yarki ta tafi da shi shine wannan imani din, tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Baki yadda da wannan ba? Kina dan jikinki na mutuwa kawai kin ga Allah samu adanshin ku, yarinyar nan ta yi goshi. Kowane safen kin tashi kina kallon yarki, ai da kin yi goshi ga wannan Habibatu, wallahi da an ci riba. Ka yarinyar nan ta yi goshi, har yarki ta fara jin wani iri. Da wannan ne duk wani alhajin ya ce yana son ta, za ta fara zina, saboda a kawo shi kawai ita ma ta yi akwatuna. Baki koya mata son Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine. Kuma wallahi majority iyaye haka muke. Bincike kwata-kwata yanzu abin da yasa ba a bincike, saboda ba mu yarda da bincike ba. Ke in an zo an gaya miki, an gaya mahaifinta, sai a ce hassada ne. Daga an duba an ce ai ubanta mutumin kirki ne, ubansa mutumin kirki ne, to ai auren shikenan. Wallahi yarinyar ta daɗe, gwara ta daɗe ta samu sahihi tangible ɗa namiji. Lokacin da take makaranta da wannan ya zo yana santa, ta yi aure, ta yi karatu, kin ce a'a. Babanta ya ce sai ta ga dira boko, babu Qur'ani a kanta, babu hadisai, babu fikihu, babu gyaran sallah, babu sutura. Abin da yake nema na duniya, yarinyar shi ta zama haɗaɗɗiya inda za ta fita ana cewa tana da first, second degree, tana tattakewa, tana baƙaƙa. That's just what we want. Ko ana ga sai kiga ta zo sai ta tara sallah tukuna, sai kiga suna sallah a ɓoye. Idan an zo an taru za a yi sallah, sai kiga ta kasa fitowa saboda bata san yadda ake ruku'u ba bare sujada. Kayan da za ta yi sallah ma bata iya ba. Kina ganin tana kalle kalle kamar wacce za ta ɗauke ta. Ibada babu, tsarki bata iya ba, balle wanka bata iya ba. Kina zaune. Sannan abin da ya biyo ba shine auren dole, auren dole, auren dole. Kuna kallo na? Auren dole. Wannan auren dole yana da cikin matsalar da muke fuskanta a yau. Auren dole kuma yana da siffa iri-iri. Ki bi yarinya, babanta har biyan bashi yake da 'ya'yansu, ya biya bashi. Ga wanda take so, ga wannan ya zo bai taɓa san inda ya fito ko ya zo ya baza kuɗi. Ga wanda ta sani malaminta ne ko kuma sun yi makaranta tare, ta san tarbiyyarsa, ga shi nan labari ko ina bincike an yi tangible, shi karan kansa an san masallacin da yake sallah, an san shi da tausayi da riƙon amana, ga yanayinsa duk an sani. Amma saboda ba shi da mota, ba shi da kuɗi, an mata auren dole da ɗan iska kuma tsohon banza, tsohon banza. Na ga auren da aka yi, na ga auren abun tsoro, abun mamaki. Aure ne aka ɗaura shi, tun da ya ba su kuɗi, ya siya musu gida, ya kai su Maka, ya waye waye, aka ɗaura, ba wanda ya sake ganin yarinya, sai dai ya zo ya gaishe su, ya ba su kuɗi. Ba mai zuwa gidansa, ba ta zuwa, har aka ce ta mutu, ta rasu, ba wanda ya ga gawanta. Ƙarshe yarsa ne, ƙanwanta ne ta kai garan su kotu. Yarsa ta kai garan su kotu. Sai aka ce waye ce ya zo neman auren na biyu. Ta ce wallahi ba zan yi ba. Ta ce wallahi ba zan yi ba. Ta tashi da addu'a, baban ya ce zai tsine mata, ta kai garan baban kotu. A lokacin ne aka ce ina gawan yarinya. A lokacin idon kowa ya buɗu, babu gawan yarinya. A hakan kuma yana so ya ba, saboda tsabaragen son duniya da kwaɗayi irin namu. Wannan shine iyayen wannan zamanin. Amma za mu zo mu dawo muna ku wallahi aure ya zama me?
Me aure ya zama? Mun zama dai, eh, mun zama kwaɗayi. Ba ma son mu zauna mu yi hidima wa auren, ba ma so. Ba mu ne ba Hausa da bakin mu muke cewa namiji goma ba uba goma ba ne, namiji kanin ajali ya kashe ki ya kururuwan jana'izan ki, namiji tsantsin majina, namiji kwatan kaya, namiji, a dinga jera namiji, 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 namiji. Yarinyar ki ta tashi da huduban namiji, ta je, ai ni an gaya min dama namiji ba dan goyo ba ne. Tana tsilla tsilla da ido, abu na faruwa kaɗan ki ka fafa sai ga ki a gidan. Baban ya zo, ni ba za a taba min yarinya ba. A zo, ba za a taba maka yarinya ba, an yadda, amma wani irin miji ka ba wa yarinya? Ni kullum abin da